Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tare da ni mai gabatarwa, Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. A haka Laila ta isa asibiti cikin tunanin rayuwar rashin sanin darajar kai da suna har ke ciki. Tana zama a ofis ɗinta, Dr. Lere ya shigo fuska a haɗe, kallon step kaɗan ta ci gaba da abin da take yi. Yanzu ɗan akwai yayin nake bani takardar sallama, shi ne na zo sanin abin da na aikata aka yi min hakan. Banza ta da shi, amma kalma ɗaya, kalmar ɗan akuya da ya kira Din da shi ya sosa mata rai sosai. Ko da yake na san ba za ki ce komai ba saboda ya gama da ke. To ki sani, dan Lera ya bar wannan asibitin ba shine zai kawo ƙarshen rayuwarsa ba. Ka san da hakan ka zauna ɓata lokacinka a gabana? Ko me zaki ce lokacinki ne, amma ina mai tabbatar miki da sai na tozarta ki ta inda baki yi zato ba. Lamshe ido ta, ciwon da kanta ke yi mata na ƙaruwa. Karuwa kawai, yar maɗigo, ya furta cikin gyara tsayuwa. Ido ta tsira masa sun kaɗa sun yi jajir. Tsaki ya ja fice a fusace domin bai so ta masa shiru ba. Burin sa ta kula shi yadda zai sami damar soka mata maganganun da za su janyo ta nemi sauke hannunta. Wannan kaɗai zai iya jefa ta cikin kunci kamar yadda yake ciki. Sai dai Laila ta karya masa kadari, abin da ya ƙara fusata shi kenan ya fice kamar sai tashi sama. Yana fita ta kife kanta ta saki kuka tana jin ana knocking. Ta ki amsa, zuwa can ta jiyo kamshin turarensa, ɗagowa ta da sauri suka tsirawa juna ido. Na kawo Sauwa maganin doctor ne, ya furta cikin tsirawa foton Din ido wanda ke bin kallon mai shigowa ofis ɗin. Kai ta jinjina ba tare da ta yi magana ba, har yanzu ciwon idon ne bai yi sauƙi ba. Kallon rashin fahimta ta yi masa, ya saki murmushi a taƙaice tare da gyara tsayuwarsa ya ce, Ko ƙarya kika yi wa Daddy ɗazun?" Limshe ido ta yi ta rausayar da kai ta koma ta lafiya cikin seat. Sannan ta ce, "Ina takwarar momin kamarota?" Ishak ya amshe ta. Kai me kake yi a nan? Tsara mata ido ya ta motsa kai alamun shi take saurare. Me ya kawo ni wurinta? Ya jefo kansa tambaya. Juyawa zai fice, ta murza yatsu suka ba da sauti, ya juyo a hankali ta nuna kirjinta cikin cewa, "Ba ni ba ka wallahi, na tsani ganin fuskanka, don Allah ka daina shiga lamurana. Kada in karta ma rashin mutunci momi ta min baki, tunda na fahimci komai zaka iya sanyawa ta yi min, tunda baka tsoron hukuncin mai raba tsakanin uwa da ɗa. Ko zuwa gidan Hajiya Mama ban ambata dan ka je ba, sai dan kwantarwa da momi hankali, don haka ban gayyace ka ba, bana son ko gaisuwa ya kuma haɗa mu." Shafo goshin sa ya sa kai ya fice ba tare da ya furta kalma ba. Na sani ban kyauta maka ba ya'yan, haka ban daraja maganganun momi gare mu ba, amma haka ne nake son kai nisa da rayuwata. Wallahi ina kan jin tsoron faruwar wani abu wanda nake jiyo ta sanadinka zai iya samuwa. Ta ambata hannunta dafe da kirjinta. Da sauri ta ɗauki wayarta tuno saƙon Baba Alhaji. Mayi ta soma tura saƙon, sannan ta yi sharing nasa zuwa sauran. Yana shiga ta kashe duka wayoyinta ta aje ta kulle ƙofa ta dawo saman kushin ta zauna, kirjinta na harbawa. Dafe saitin zuciyarta ta cikin ambaton sunan Allah. Duk yadda ta so ta yi barci ta kasa, duk da tana jiyo barcin na damunta a cikin idanunta. Tashi ta zuwa toilet ta gyara jikinta ta dawo ta zauna. Ta tallabe cheeks nata ta hasko mugun ganin da ta yi a gidan Nahar. Oni Laila, me ke shirin faruwa da ni cikin kwanakin nan da damuwa ta zamo mayafina? Ki natsu ki watsi da boyayyen halinki, ki ta samun albarkan momi, za ki fita daga cikin kunci Laila. Motsa kai tai kamar wani mutum ke sanar mata. Zan jaraba in gani ko zan iya, domin na san ra'ayina mai tsauri ne. Yes, za ki iya idan kin sa ranki. Ta ambata a cikin taɓe baki. Turo min lamban ƙanwanki Fatima. Ta rubuta wa Dr. Bilkisu. Ba jimawa ta tsinkaye bugun ƙofa, buɗewa ta. Dr. Bilkisu ta bayyana. Hanya ta bata ta shigo ta zauna. Tana ƙarewa Laila kallo wacce ta tsare gida sama da ƙasa. Lafiya, doctor? Eh, ta amsa a taƙaice. Ok, kawo wayankin saka miki numban. Sanar min, ina sauraron ki. Miƙewa Dr. Bilkisu sai ba tare da ta bata numban ba. Wato har da ke kenan cikin yi ma rayuwa ta zagon ƙasa kenan. Me ke faruwa ne, Dr. Laila? Wannan ne irin magana ce? Tambayi kanki. Dr. Laila, wallahi idan kin yarda ban san zancen da kike yi ba ma sam. Okay, you can go. I will take an action. Ya salam. Please sanar min da abin da na yi miki.
Tafi doctor, kuma baki min komai ba. Dr. Laila kenan, na san wa yake. Idan tsakanin ni da Fatima ba mu yi miki wani abu ba, ba za ki nemi sanin lambar Fatima daga gare ni ba. Amma kome muna neman afuwa, dan na san kanwata sai addu'a. Sanar min da labarinta. Wannan sirrin halinmu ne, jinsa tamkar na sokawa ciki na wuƙa ne. Za ki iya tafiya. Ok, na bar ki lafiya. Tabbas da Bilkisu ta san wani abu akai take boyewa. Ta ambata cikin dokawa kofarta ta fice harara. Fitowa ta zuwa ofis ɗin Ramla, tana shiga daidai Mahi na miƙewa riƙe da Sawama cikin school uniform. Yaya Laila, na yi ciwon ciki shine yaya Mahi ya kawo ni asibiti. Yaya Shek ya bani magani, yanzu gida za mu, yarinyar ta ambata cikin ƙaraɗi. Rintsa ido ta sunkuya gabanta, ta shafi fuskanta tare da sauke mata sumba a goshi ta ce, "Sannu kin ji, ki riƙa cin abinci dan shine damuwarki." Eh, eh, haka yaya Ramla, haka yaya Ramla ta sanar da yaya Maki. To ki daina wasa da cikinki kin ji my baby? To good. Ta miƙe ta kalli Mahi ta gefen ido yana tsaye soke da hannayen cikin aljihu. Ya zuba mata ido. Har ya fuska ta yi, haɗa fuskan da ta yi sa shi murmushi tare da jan hannun Sawama suka fice. Hanyar ta bi da kallo tamkar za ta fashe da kuka. Diya ya dai? Daidai yar sa ido. Dariya Ramla ta sanya ta taso ta dawo saman kushin suka zauna riƙe da hannun juna. Sista, ina da damuwa amma ban san ko meye ba. Zancen bur in ji tusa. Ke ban san iskanci, ta yaya na zo miki da magana kina mai da shi abin wasa? Ke ce kika zo da wasa diye, shin ta yaya zan san damuwarki alhalin ke ma baki sani ba? Kuma fa haka ne, kin ga kenan dole na kira sa zancen bur. Ki bari kawai Ramla, abubuwa sun rikice min. Ko ina ba sauƙi, gabaki ɗaya ji nake yi kamar ina wani duniyan ba ta mutane nake ciki ba. Me ke faruwa? Sanarwar da sirrinki mu warware shi yanzun nan. Kulle ƙofar dan bana son yayin ya shigo. Okay diya, an so yin hankali kenan. Au, dama wakwaciya ce ni? Ni ban ce ba yar uwa. Juya karam Ni ban ce ba, uwar juya ƙaramin zance ya koma babba. Kau da kai ta cikin ci gaba da faduwar gaba. Ina sauraron ki. Gyara zama ta warware mata komai tun daga fitar jiya zuwa yanzu da take zaune gabanta. Tagumi Ramla ta kasa cewa komi. Ramla, ina jin damuwa fiye da tunaninki. Ina jin dirin sautin kalaman Dr. Lere a cikin kirjina. Ina tunanin Dr. Bilkisu ta bi Dr. Lere domin na fahimci ta san komai akan shirin kanwarta. Ina cike da fargaban zaman mu da Baba Alhaji. Takun sakar mu da yaya Mahi ya fi komai sanya mu faduwar gaba domin shi din farin cikin momi ce. Sannan kin fi kowa sanin damuwa ta akan momi na. Shin ta ina za mu fara, sista? A jiyar zuciya Ramla ta sauke ta ce, Diya, alwashin Dr. Lere babban barazana ne gare mu. Abin da yayi Mahi yayi miki babban cin fuska ne ga momi, ba ma ke ba, domin koya kike ke din jinin ta ce. Ya kamata ya tauna kafin ya furta zantuka. Ba zan bar maganar ba sai Umma ta ji. Dan yi masa faɗa ko gaba ya tauna. Ban sanar miki dan ki kai shi gaba ba. Gaban Umma ba. Ni da ke za mu kashe mu rufe. Idan kuma kin ce sai kin fitar, to ki ajiye amintanmu. To ki ajiye amintanmu ya zo ƙarshe. Ido Ramla ta kafe ta da shi cike da mamaki. Kin gane sista, idan kika kai zancen gaban Umma, kowa zai san halin da nake ciki, abin da bana fatar faruwansa. Ta ƙarasa zancen cikin langabar da kai. Na fahimce ki, amma ki sani ni zan yi masa magana dan momi ta ba shi dama, bai kamata ya wuce gona da iri ba. Maganar momi gaskiya ne, sababi hargagi bai kawo gyara, sai ma ƙara lalata al'amura. Ahmdiya, ajiye zancen a gefe. Mu koma samu mafita akan su Dr. Lere, ta ambata dafe da forehead nata. Dakatar da shi da yaya din yayi abu ne mai kyau, kuma barazanarsa mu sanarwa yaya Mahi da yaya din. Ina ga har da su yaya Ishak da yaya Saifullah, na tabbata za su ɗauki mataki wanda zai sanya shi ya fita a sabgarki. Dr. Bilkisu kuwa idan kika sanya cikin lamarin baki mata adalci ba. Ki samu Fatima da kanki, ki ja mata kunne. Ina da tabbacin za ta ji tsoron sake biyo Dr. Lere. Lamarin su na har kuwa ki fita sabgar su, ki gyara lamarin ki kamar yadda Baba Alhaji ya ambata miki. Zaman da za mu yi anjima ya daina damin ki. Insha Allah zaɓin ki zaki samu, wato yaya din. Dan na tabbatar Baba Alhaji ba zai yi zancen da zaki muzanta a gaban jama'a ba. Damar Musa ta cikin motsa kai. Ramla ta ja mata kunne sosai wurin ta yi ta ja mata kunne sosai wurin tana ta ci gaba da yi mata murmushi. Ina alfahari da ke Laila.
Ina jinjina miki akan jagoran ceto Hanna daga halaka da kika yi. Ina fata zaki wa kanki faɗan. Duk wani hanyar badakala da ki duk wata hanyar badakala ki guje masa, dan yanzu na san lokacin da ke ambata yayi. Harara ta shilla Ramla ba tare da ta ce komai ba. Ya kamata mu je gidan Hajiya Mama, na ga Hannan. Za mu je, amma sai mun tashi. Okay. Yanzu kuma bakin aikin ki, bari in kira a kawo mana lunch. Okay, farfesun kayan ciki da kunun aya ya ishe ni. To shugabana, Laila ta furta. Dariya suka sanya gaba ɗayan su tare. Wannan kenan. Saifullah ne zaune a ɗakin sai yana latsa system cikin sauraron cool music. Hankalinsa ya nisa, san bai je sallaman Mahi ba. Sai zaman sa ya gani kusa da shi. Kallon sa na second ya ture system ɗin gefe. Ya dafa kafaɗarsa cike da kulawa ya ce, "Me ke damun ka, brother? Na ga ka koma wani iri." Sakaci nan. Kamar yaya? Ban fahimta ba. Saifullah, na yi sakaci babba, son faranta wa momi ya kai ni ya baro. To fa, brother, waya ce kamar ni Laila ke yi wa kashedi har da motsa min yatsa tamkar ta samu dan cikinta. Kai, wala lalacewar ta yi yawa, amma ba komai, duk momi ta janyo min. Da bata matsa min akan sai na kula da lamuranta ba, da wannan abin bai riske ni ba. Ni fa ban gane zantukanka ba, malam. Oya, yi min yadda zan fahimta. Share shi ya juya kai gefe cike da cije lips nasa. Jijiyoyin kansa suka bayyana a fili. Murmusa Saifullah ya ce, "Kana da matsala, Mahi. Na sha sanar da kai ka ba wa ruhinka abincinta. Na tabbata da yanzu ka saita Laila yadda kake son ta kasance, domin da zaran ka nasarar manna mata ƙaunarka, labarin zai canza, domin farin cikinka shine muradinta, ko da kuwa ranta bai so ba." Wai me yasa kake min irin haka ne? To bari ka ji, ko mata sun ƙare a duniya, ban ga abin da zan ci da wannan shiɗaniyar ba, yar maye. Ina sanar maka da ka daina aibata ta. Kada ga wata rana ka ji kunya. Kai, tur da wannan hasashe naka. Allah. Aham, baroda kenan. Yanzu kai baka ji kunyar ambatar kalaman nan ba? Ka fatuna mahaifanta sun gama maka komi. Shi idan suka ji kana aibata musu ɗiya irin haka, ka kyauta musu kenan? Sai fila mu je mu ajiye batun karamci mahaifanta. Mu ajiye batun karamcin mahaifanta, mu duba ɗabi'unta. Shin kai kana son abokin rayuwarka ta zama irin Laila? Eh, zan so. Amsa da bai kai zuci ba ba. Serious Mahi, zubarin rayuwar Laila yana burge ni. Kaga ba ruwanta da sa ido, ga ta da hankali da sanin ya kamata. Kawai abu ɗaya ta ragu da shi shine hulɗa da wuraren badakala. Amma ka sani ina yi mata kyakkyawan zato, saboda haka kai kanka baka taɓa kama ta red hand cikin aikata ɗaya daga cikin abin da kake zargin tana aikatawa ba. Kenan kana goya mata baya ta ci gaba da badakala? Ya ambata da sauri. Kenan kana goya mata baya ta ci gaba da yin baɗalar? Ya ambata da sauri. No ba, please Saifullah, ka bar na samu natsuwar ruhi. Ya katse cikin ɗaga masa hannu. Na barka yallaɓai, tunda baka son gaskiya. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.